Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.
Inda za ku ji cewa hukumomin Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum 18 yayin da wasu 10 suka samu mummunan raunukan ƙuna bayan fashewar tankar man fetur a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin ƙasar. Hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasar ta ce motar ta ƙwace wa direba ne bayan lalacewar birki, lamarin da ya sa ta bi ta kan wasu ƙananan ababen hawa a kan wani babban titi kafin ta fashe. Fashewar tankar, wadda ta faru a ranar Asabar, ta ƙona mutane da dama ta yadda har ba a iya gane wasu ba. Hatsarin ya kasance na baya-bayan nan cikin hatsuran fashewar motocin tankokin man fetur da suka yi sanadiyyar rayuka da dama a cikin ƙasar. Ko a watan da ya gabata ma wani hatsarin tankar man fetur a jihar Neja ya kashe mutum 98. Inda za ku ji Shugaba Bola Tinubu zai tafi Tanzania a yau Lahadi domin halartar taron ƙoli na Afirka kan makamashi a babban birnin ƙasar Dar es Salaam, wadda za a fara gobe Litinin zuwa jibi Talata. Taron, wadda gwamnatin ƙasar ta Tanzania za ta karɓi baƙuncinsa da haɗin gwiwar Bankin Raya Afirka da kuma Bankin Duniya, zai kasance ne da nufin tabbatar da shirin samar da wutar lantarki ga mutum miliyan 300 a Afirka nan da shekara ta 2030, shirin da ake yi wa laƙabi da Mission 300. A yayin taron, shugabannin Afirka da shugabannin harkokin kasuwanci a nahiyar da ƙungiyoyin farar hula za su yi ƙoƙarin samo dabarun ciyar da shirin gaba cikin hanzari. Ta nan kuma inda za ku ji rahotanni daga Najeriya na nuna cewa sojojin Najeriya da dama, ciki har da kwamandansu, sun rasu a wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai musu a sansaninsu da ke garin Malam Fatori na ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno. Wasu bayanai na nuna cewa sojojin da suka mutu sun kai 27 haɗi da kwamandansu. Inda za ku ji cewa wasu kafofi sun rawaito cewa majiya mai ƙarfi ta shaida musu da cewa maharan sun yi wa sansanin dirar mikiya ne, inda suka yi ta bata kashi da dakarun Najeriyan tsawon sa'o'i da dama a ranar Juma'a 20 ga watan nan na Janairun 2025, inda suka yi nasarar cin ƙarfin sansanin. Sojojin da suka tsira daga harin sun tsere daga sansanin, inji rahotanni. Bayanai sun tabbatar da cewa mayaƙan masu iƙirarin jihadi sun je sansanin ne da motoci masu bindigogi a kansu. An ji wa sojoji da dama mummunan rauni, yayin da wasu da yawa kuma ba a san inda suke ba, kamar yadda tashar talabijin ta ce. Wata majiya ta.
Shaida mata. Kwamandan Rundunar Laftanar Kanar Alari da wasu manyan sojoji.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.